Wassalatu wassalamu ala rasulullah. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. A malam, Allah ya saka ma da alkhairi. Kamar yadda aka saba karanta tambayoyi bayan kammala tafsiri, a yau takardar farko wani ɗan uwa ne ya turo bayan gaisuwa da fatan alkhairi da yake wa malam. Ya ce, malam, gaskiya na ji daɗin wa'azin da ka yi jiya, saboda ka yi magana a kan abu mai muhimmanci, musamman abin da ya shafi haƙƙin iyaye. Saboda akwai wani ɗan uwa da ya sani cewa yana nan kusa da mu, amma akwai saɓani tsakanin shi da mahaifiyarsa, har ta kai ga yana faɗin kalamai marasa daɗi ga mahaifiyarsa, yana fifita matarsa a kanta, har wani lokaci ma ya ce da kunnensa ya ji yana cewa mahaifiyar shi ta yi wa matar shi sata. Don haka malam, a ƙara ƙaimi wajen yin wa'azi da tunatar da mutane dangane da abin da ya shafi haƙƙin iyaye.
So daman matsala ta saba wa iyaye matsala ce wadda take ta zama ruwan dare. Wasu Allah ya jarabe su da wannan fitina. Yana cikin alamar rashin rabo, alamar rashin albarka, alamar rashin dacewa a duniya. Mutum ya wayi gari yana kuntatawa iyayensa ko kuma ba sa jin daɗin zama da shi. Kar ka yi gaggawa, kar ka damu. Wata rana za ka binne babanka nan, wata rana za ka binne mahaifiyar nan taka. Baƙin ciki bai zai ishe ka ba ya dame ka, sai ranar da ka juya dama ka ga ba uwarka, ka juya hagun ka ga ba ubanka, ba kowa, suna kabari ka binne su. Ga dukiyar ka tara, amma kuma baka yi musu biyayya, kai musu hidima da abin da ka tara ka samu aljanna ba. Mai hankali wanda ya san me yake yi, idan kuma yana so shi ma ya haihu nasu 'ya'yan su bi shi, to ya kamata ya bi iyayensa ya kyautata musu. Kuma duk inda Allah ya jarabe ka da uwa mai wani irin hali marar daɗi, sai ka yi haƙuri da ita. Laifinta ita ta yi hanyar zuwanka duniya kawai. Tunda ita ta yi hanyar zuwanka duniya, sai ka yi haƙuri, ka ta lallaɓawa har Allah ya raba ka da ita lafiya. Amma mutum ya zama yau yana da saɓani da iyayensa, ka rage abu, yana da saɓani da mahaifiyarsa, har yana fifita matarsa ta aure akan mahaifiyarsa. Ai ita kanta matar taka za ta ɗauka kai mahaukaci ne. Kuma wallahi babu abba, bari in gaya maka wani abu guda, babu abin da matarka za ta rena ka da wuri idan ta gane cewa uwarka ba ta da mutunci a idonka. Za ta ci mutuncinka ita matar taka, ta keta ka, ta ja ka a ƙasa, ta wulaƙanta ka, saboda kai ma ka wulaƙanta uwarka. Amma idan ka nuna mata uwarka uwa ce kuma ta isa, ita ce sababin zuwanka duniya, kuma tana da matsayi a wajenka, kuma matsalar uwa no going area ne, ba a taɓa wannan guri, to za ta yi maka ladabi, ta yi wa uwarka ladabi. To amma wani fa da shi ake zama a falon gidansa ana zagin uwar da ta haife shi. Akwai lalacewar da ta wuce wannan? Babu wani abun mamaki dan ɗanka ya zo dakalin gidanka yana zagin ƙarshe da abokanan shi, ba wani abun mamaki. Irin wannan ɗabi'a da ake da shi na wulaƙanta iyaye, barin iyaye cikin talauci, barin iyaye cikin matsi. Mutum ubansa yana ciwo, ka bar ubanka ya mutu cikin ciwo, ba za ka taimake shi ba. Ka gina gida mai kyau na mutunci da arziki, kuma Allah ya kore maka duk abin da za ka samu, kuma baban nan naka shine sababin zuwanka duniya, shi ya maka hanyar duk da zai maka hanya ya taimake ka. Kai ko ba shi ya maka hanyar arzikinka ba, yau akwai arziki mai daɗi a ce yau kana jin daɗi ubanka yana cikin matsi. Ubanka ya wayi gari yau rigar da zai je sallar juma'a bai da ita. Kana da miliyan 100 kaza a banki, kana da dukiya ka tara, uwarka tana cikin talauci, uwarka tana cikin yunwa, bashi zai kashe uwarka, kuma kai kana da shi ka tanada. To me ya amfanin wannan arzikin naka? Shi yasa wasu ko dukiyar arzikin ajiya kawai ake ba su, ba su ma san daɗin ta ba. Ai shi daɗin dukiya da arziki da kake gani, ka samu ka ci ka more, 'ya'yanka su ci, iyalinka, iyayenka su ci, su sakata su wala, na kusa da kai ma kai masa yayyafi ya jike sharkaf, shine daɗin dukiya. Amma mutum ya zama yana da dukiya shi shi kaɗai, Yanzu ka ajiye buhun shinkafa 100 a gidanka, ina za ka yi da shi? Ko dai ka ci ko ka ba wani ko kuma ya lalace. In ka tara saniya guda 1000, me za ka yi da ita? Gasa ta za ka yi? Kuɗinta kuma me za ka yi da kuɗin? In gida ne kana da shi, in motar hawa ne kana da shi, in riga ne kana da ita, idan hajji ne kana iya zuwa, in umra ne kana, to sauran kuɗin me za ka yi da shi? Akwai wani wanda ya taɓa haɗa kuɗinsa a akwati ko a daka ya shiga da shi kabari? In banda wawa ne ba kai diga, baka ma san me kake yi ba. Mu je.
Ok. Mai tambaya ta gaba yana cewa shi ma bayan sallama da gaisuwa da fatan alkhairi ga malam, ya ce malam, limamin anguwarsu ne yake taka wandonsa, kuma sun yi masa nasiha ya ƙi ya gyara. Shin ya halatta su daina bin shi sallah?
Taka wando laifi ne, taka wando kuskure ne, kuma ba sifar sutura ce ta mutanen ƙwarai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun yi bayani akan suturarsa, suka ce wa kana siyabu nisfu saqaihi, suturar manzon Allah rabin ƙorinsa ne. Kuma manzon Allah ya ce man jarra thawbahu khuyala, duk wanda ya ja kayansa wando ko riga tare da girman kai, Allah bai zai kalle shi ba ran tashi alkiyama, kuma Allah bai zai masa albarka ba, kuma yana da azaba mai raɗaɗi. To wanda yake da irin wannan sifa fa, sunansa fa Allah ko kallonsa bai zai yi ba, kuma Allah zai masa azaba ranar kiyama. To ya kamata wannan ya zama limami? Ba daidai ba ne. To amma ku yi musu uzuri, wani wallahi bai sani ba ne, wani hadisin bai karanta ba, wani kuma an yi bayanin ne ba a yi masa bayanin ta hanyar lalama da zai fahimta ya gane ba, ko an raina shi, an ƙi a bashi matsayinsa na liman, ko an ƙi a yadda shi malami ne, ko an je an yi zage-zage a wani guri akan wanda ya kaza ɗan wuta ne zai shiga kaza, sai ya yi zuciya. Ni ina ganin tun da dai limami ne har yana limanci, a ci gaba da haƙuri da shi, ana nuna masa ga abin da sunna ta zo. Alal aƙalli musulmi wandonsa kada ya wuce idan sawu, alal aƙalli. In dai wando ya wuce idan sawu har ana taka shi, to wannan fa saɓa wa Allah ne. Da wandon gayu da jeans da wanda ba jeans ba da babbar riga da ta kowaye ma, kayan mata ne ake barinsa a taka shi. To amma duk mutumin da yake da liman yana da daraja, liman ne yana da daraja a cikin al'umma, a yi masa a hankali, a lallaba, kuma a yi masa amfani da uslubi mai kyau. Kuma za a iya bin sa sallah, ba wai ba za a bi sallah ba saboda ya aikata laifi. Ai akwai laifuffuka da yawa da mutane suke kuma ana bin sallah. Kada mu ɗauki wannan tunani da wannan aƙida na da mutum ya abu kaza baran bi sallah ba. Duk yawanci fatawoyin da aka yi ta bayarwa, kar abuwa na sallah, kar abuwa na sallah, duk akan kuskure ne, ba akan daidai ba ne. Ku riga kun sani abin da yake ya tabbata, duk mutumin da yake yana kalmar shahada kuma mutum ne musulmi yana la ilaha illallah, to ya halatta idan ya kadi kamata sallah ya wuce ka bi sallah, in dai musulmi ne. Duk wanda kuka ce ba za ka bi sallah ba, to kenan kafiri ne. Kai a wajenka wannan arne ne, kafiri ne, da shi da wane ɗaya suke kafiri. To kaga sai ka sake tunani. Don haka kar mu rinka kawo rabuwar kai akan wani laifi ko kuskure da muke aikatawa. Yanzu wani zaka ce kai ka ƙi ka bi wani sallah saboda yana aikata wani laifi haka na saƙo. To kuma wani wanda kake bin sa sallah shi kuma yana aikata ninkin ninkin ba ninkin wannan, amma kuma kana bin sa. So kawai abin da yake shari'a, duk wanda aka yadda musulmi ne, mai sallah musulmi ne, mai kalmar shahada, yana la ilaha illallah musulmi ne, in dai bai zama kafiri ba, ko kuma bid'arsa yana aikata bid'a ba, in dai bata kai shi ga kafirci ba, to ya halatta a bi sallah. To amma yaushe ne ba za a bi sallah ba? Sai in abin da yake aikatawa ya fitar da shi daga musulunci, to wannan kam ba za a bi sallah ba. Idan da musulmi sun gane wannan, da sun hutar da kansu kuma sun zauna lafiya. Allah ganar da mu. Na malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan wata 'yar uwa ce ita ma bayan ta yi sallama da fatan an sha ruwa lafiya malam, ta ce sun yi allura ko ta yi allurar family planning, sai jininta ya kasance ya ƙara kwanaki har ya kai Yana kai kwanaki 15 a wata. Malam, to menene matsayin sallarta da azuminta?
Ita allurar family planning tana daga cikin sababbai, ma'ana tsara haihuwa, kamar matar da take haihuwar kunika duk shekara tana haihuwa, ko kuma tana haihuwa amma da wahala sai an mata CS, an mata tiyata. Wannan malamai sun ba da fatawa ya halatta ta yi allura don ta daidaita haihuwar, ta ɗan ba da space, ta ba da gap, a samu shekara 2, shekara 3, iyayen da likita ya ba da shawara, sai ɗan da aka haifa ya yi ƙwari ya yi lafiya, ita ma ta yi ƙwari ta yi lafiya, sai kuma ta daɗa ɗaukan wani cikin. Amma in za ta ɗauki ciki duk shekara duk shekara, to kuma cikin da take ɗauka yana cutar da jaririn. Kaga wani yana zubar da majina bai gama girma ba, ga wani uban ciki a gabanta, wannan yana gashi dai ita a wahale shi a wahale. To kaga wannan babu laifi a seta a gyara a shari'ar musulunci, ba laifi ba ne a seta a gyara. To amma idan sun zo sun yi alluran, wasu jininsu allurar ba ta karɓa, sai ta sa ta canja musu al'ada. Kawai abin da za ki yi, sai ki duba kafin ki yi alluran nan a wata kwana nawa kike yi. Kina kwana 7 ne, yawanci jinin mata kwana 6, kwana 7 ko 8, a nan yawanci suke tsayawa. To sai ki maintaining, ki kula da kwanakin da kika saba kina yi na al'ada, su za ki tsaya a kansu kawai. Da zarar ya wuce wannan kwanaki, za ki ga ma jinin ya canja. To sai ki ci gaba da sallah, ki ci gaba da ibada, kawai wasa ne jinin yake miki. Sannan ki tafi gurin likita ya ci gaba da baki magani da zai regulating, ma'ana zai daidaita miki al'ada ki ta ci gaba da ainihin wato zuwa. Kuma ba laifi ba ne mutumin da matarsa take haihuwar kunika ko matar tana haihuwar kunika akai akai akai, ana so a daidaita don yaran su samu lafiya, su samu ƙarfi, a yi family planning, tsarin haihuwa. Wannan ba laifi ba ne. Abin da aka haramta, hana haihuwar gaba ɗaya, wannan shine kuskure, wannan shine kuma laifi. To idan kuma allura kike to bata karɓe ki ba, ki canja ki sha ƙwaya. Ƙwaya ba ta 'yan ƙwaya ba, akwai ƙwayoyi da ake sha wanda malaman asibiti suna faɗa yana taimakawa ƙwarai. Akwai implant da ake sawa a nan, a damtsansa ake yankawa sai a sa abin. Allah da ikonsa da yaddarsa, idan aka saka akwai na shekara 3, akwai na shekara 5, kai akwai wanda kuma loop ne ake sa shi kuma a cikin al'auran mace ake ɗaura shi, za a iya yin shekara 10 ma ba a haihu ba, ba za a gane komai ba. Kawai in an zura shi wani abu ne suke za su ɗaure bakin mahaifar, to har a sa masa wani adadin shekaru. Akwai na shekara 10 idan mace tana da larura, akwai na shekara 5, akwai na shekara 3, akwai na shekara kaza. Ya danganta ga shawarar da likitan ki ya baki shawara. Sannan ku gane fa, dole ne wani lokacin akwai larurar da mata za su yi tsarin iyalin nan. Yanzu duk macen da take da ciwon siga, to haɗari ne gare ta tana yawan ɗaukan ciki tana haihuwa. Duk mai ciwon siga, ku je ku tambayi likitoci. Kuma yau ciwon sigan nan ya zama ruwan dare a cikin al'umma. Ana shan wahala ƙwarai in ta farke ko ta samu infection ko ta samu, kafin ta warke wahala. Likitocin suna faɗa cewa haihuwar mace mai ciwon siga under probability ne, ko ta rayu ko ta mutu, akwai haɗari. To shi yasa suke ɗan ba da ɗan gap, ana yi ana ɗan hutawa, ana yi ana ɗan hutawa. Ko da yake wannan wa'azin yanzu ba ma sai na yi ta yin sa ba, mutane dama 'ya'yan masu musu yawa suna neman ya za su yi su rage su, bari in tsaya a nan gurin. Kar wani ya ce to ai kaga abin da ake so kenan, ya je ya toshe 'yar matar tasa ma wataƙila. Allah kiyaye.
Don Allah ya saka da alkhairi. A wannan tambaya ta kusa da ta ƙarshe, ko in ce takarda ta kusa da ta ƙarshe, cewa take malam, akwai wata yarinyar da take da ƙoƙarin zuwa wajen wannan tafsiri na mata da ma na dare, tana ƙoƙarin zuwa nan, amma matsalar shine ita ma mahaifiyarta in ta sa ta aiki ba ta yi. Da Allah tana yawan zuwa wajen tafsirin nan, a ƙara faɗakarwa ko Allah zai sa ta gyara.
Ai ba wani maganar a ƙara faɗakarwa. Na yi bayani akan wannan kwana na 3 ina wa'azi wa iyaye mata akan bin iyaye, darussanmu na bana, kuma jiya tafsirinmu na dare a nan akan sa na yi. Don haka yarinya nan ku rarumo ta ku kawo min ita wajen tafsirin matan nan, mu yi karan bata da ita. Kawai abin da za a yi kenan, a kawo ta.
Da wannan sai masu neman addu'o'i ga wanda ya turo cewa yana fama da wata jinya, dan Allah malam a taya shi da addu'a da sauran al'umma gaba ɗaya. Ga wani kuma ya turo kuɗi naira 500 yana neman aiki ne, a taya shi da addu'a, Allah ya ba shi aiki mai albarka.
To Allah ya saka da alkhairi, 500 ɗinka Allah mata albarka. Amma gaskiya nan gaba ya kamata ka rinka turo mai kauri. Neman aiki guda a 500. Yanzu Addu'a duk wannan al'umma gaba ɗaya a 500 naira. Ya kamata ka turo mai ɗan kauri, ko ba ka bane? Allah ya sa mana albarka, Allah ya bashi dacewa, Allah ya bamu dacewa. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi adh-dhalimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.